Kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano ya makala shaidar ƙarin girma ga jami'an 'yan sanda 29 a faɗin jihar. Daga ciki akwai mutane biyu waɗanda suka samu ƙarin girma da muƙamin manyan sufurtandan 'yan sanda zuwa mataimakan kwamishinan 'yan sanda, sai 'yan sanda 21 da suka samu ƙarin girma daga sufurtandan 'yan sanda zuwa manyan sufurtandan 'yan sanda, sai kuma mataimakan sufurtandan 'yan sanda shida da suka samu ƙarin girma zuwa sufurtandan 'yan sanda. Daga cikin waɗanda suka samu ƙarin girma har da kakakin 'yan sandan Kano Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya samu ƙarin girma zuwa babban sufurtandan 'yan sanda. Kwamishinan 'yan sanda a Kano Ibrahim Adamu Bakori ya buƙaci jami'an da su kasance masu riƙon aiki da gaskiya da amana da kuma ci gaba da jajircewa a kai.
Duk lokacin da Allah ya baka abu, to kamata ka riƙe shi riko kuma na amana. So kamar da Allah ya ba su wannan abun, muna godiya ga shi mai gidanmu, shugabanmu, babban sufetan jihar na 'yan sanda Kayode Egbetokun.
Safiyanu Mustapha, baturen 'yan sanda a garin Ganduje, wanda shi ma ya samu ƙarin girma zuwa babban sufurtandan 'yan sanda, ya nuna farin cikinsa a bisa matsayin da ya samu.
Farin ciki na ba zai iya ƙidanyuwa ba, na yi matuƙan farin ciki sosai, kuma ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kaddara mana wannan samun promotion. Fatanmu shine Allah ya albarkaci wannan rank namu, ya sa kuma mu hidimta wa jama'a, kuma mu amfanar da ƙasarmu da dukkan al'umma baki ɗaya.
CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin 'yan sanda a Kano, ya ce kasancewar yana da cikin waɗanda suka samu ƙarin girma, zai tabbatar ya ci gaba da jajircewa don ci gaba da gudanar da aikinsa kamar yadda aka san shi a kai.
Duk inda aka ƙara ma girma, to aiki fa ya ƙaru. To insha Allah za ku ga sauye-sauye na aiki. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ci gaba da gudanar da aikin mu bisa ƙwarewa, kuma mun ƙara ƙaimi da ƙarfi akan na da. Za ku ga sabon dabaru na gudanar da aiki insha Allah, na ganin cewa mun ci gaba da kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma.
An yi bikin ƙarin girman ne a ɗakin taro na jami'an 'yan sanda da ke unguwar Bompai a Kano. Mutane da dama ne suka halatta da sassa daban-daban na Kano da ma wajen jihar. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.